Wato maza, ya kamata ku fahimci wani abu. Idan kana posting ɗin yarinyanka a social media, na farko shine ita ba ta posting ɗinka. Wato abin da take nufi shine ita tana da saurayi fiye da uku, ba ta so su ga hotunanka saboda kar su daina son ta, za su mata tambayoyi. To ta ajiye ka, ka zama option. Ita kai kuma kana posting ɗinta. Implication ɗin abin da yasa kana posting ɗinta, kana tallanta saboda sauran maza su gani su masu taya. Ba su san ma girlfriend ɗinka ba, amma yadda kake posting ɗinta yanzu ka making nata popular, kowa zai fara neman ta. Yanzu now kai ka je ka sa fitina wa kanka. Mutane sun santa, kowa na santa, especially tana da kyau, kowa zai zo gunta. Sannan kuma wayansu mata, duk lokacin da ka rabu da su, ba za su gane cewa ka rabu da wannan ba saboda kana posting ɗinta. Kai yanzu ka sa iyaka, ka sa border tsakaninka da sauran mata, ba za su neme ka ba saboda kana posting ɗin girlfriend naka. Amma ita ba ta posting ɗinka. Ita har yanzu ana tunanin kamar bata da saurayi. Saboda me? Baka ba ta posting ɗin kowa. Ya kamata ka birthday nata ka karɓi hotonta ka tura. Ita ba ta taɓa maka birthday celebration ba. In fact ma in ta sa maka hotonka, ba ta ma magana da daɗi ba, ta sa wani "my love, my husband", yanda za ka gane cewa ita kai ne saurayinta. Za ta yi magana ne kawai wanda ba za ka gane cewa kai ne saurayin kowa. Kai dai gashi ta post ɗinka, ba ta ce kai saurayin ba, ta son kowa ya sani. Idan wani sun tambata wai wannan, za ta ce a uncle ɗinta ne, cousin brother ta ne. Ba za ta. Ya kamata ku fahimci mace. Duk lokacin da kake post ɗin mace ba ta post ɗinka, ka daina. Na farko ma zan ba da shawara shi, kar ka yadda kana posting ɗin yarinyanka, ba mai kyau bane. Kuma kar ka yadda kana sa hoton yarinya tana maka kana mata happy birthday. Tambayin da zaka yi wa kanka shine, shin tana sa hotonka tana happy birthday? In ma ta sa hotonka, za ta exclude din wanda za su gani da wanda ba za su gani ba. Ba za ta yi da kowa a cikin wanda yake binta, wanda yake view in status ɗinta ya gani ba. Za ta ɓoye duk wani maza, za ta je ta ɓoye su, ta yi unhide nasu, ta yi hiding nasu. Ku ba ku san mace ba ne. Ka daina posting ɗin girlfriend naka idan ba ka son ka ringa rabuwa da mata. Implication ɗin posting ɗin girlfriend naka yana da yawa. Za ka yi saurin rabuwa da yarinya idan kana posting ɗinta. Kai na farko ma baka aure ta ba, kana neman ta ne. Ka je ka yi tallanta, ka zo ka rabu da ita, mutane suna ce maka, "Ya labarin wani?" Ka rabu da ita bayan ka miki mutane sun san ko ita kuma bata gaya mutane ba saboda bata posting ɗinka, ta ɓoye ka, tana ɓoye ka. Ko hoto ma kuka yi da ita, ba za ta yi ta yi posting ba, ba ta sa social media ba. You understand? Kai ya kamata maza, ya kamata ka ringa fahimtar abu. Ba kullum ya kamata ka ringa fahimta. Ina ɗaukar lokaci ina muku bayani dalla-dalla. Mata fa ba son wannan bayanin suke ba, ya kamata ku gane. You understand? Akwai matan da suke bi na inbox, ina tona musu asiri dan Allah ya daina. Wai ina tona musu, wai ina tona musu asiri, wai ina nake samun wannan, wai ina zama da